Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna a wannan tasha tamu mai albarka, Alfurqan Ta'lim TV, game da wasu muhimman abubuwa, kama daga kan abin da ya faru a yau na kisan gilla, kisan zalunci da Isra'ila suka yi akan al'ummar Gaza, wanda ya bayi ga mutuwar sama da mutum 600 waɗanda suka fake a wani asibiti mai suna asibitin Ma'amadani, wanda na yi kuskure na ce asibitin Umdani, wanda muka rubuta a jikin muka faɗa. A daga baya na yi samu wato tabbacin cewa ba kuskure ne, wancan Ma'amadani ne ba Umdani ba. To a wani asibiti an halaka sama da mutum 600, subhanallah. A daga cikin abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shirin a yanzu, za mu gabatar muku da wasu jawabai ne masu muhimmanci da wasu daga cikin malamai suka yi game da wannan rikici na Falasɗinawa da Hamas, musamman su waye Hamas, menene manufofinsu da tsare-tsarensu, sannan tare da wani nau'i na martani ga wasu da suke ganin bai dace a ce wai musulmi ya goyi bayan Hamas ba ko kuma ya kutsa cikinsu ko wani abu makamancin haka daga wasu daga cikin malamai, kamar da za mu ji a cikin wannan shirin. Daga cikin abin da za mu yi magana a kai kuma za mu yi magana a kai ne a taƙaice shine wasu abubuwa masu kyau da suka faru a Najeriya da Nijar na yunƙurin ganin bayan ayyukan alfasha waɗanda sababi ne na fushin Ubangiji a duniya da lahira. Bari mu fara da abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya a cikin birnin Gaza bayan harin ta'addanci da Yahudawa suka kai akan al'ummar Falasɗinawa, wanda hakan ya bayi ga salwantar rayukan mutane sama da 600 zuwa yanzu a bisa lissafin da ake. A ɗazu Alfurqan mun kawo muku takaitaccen bayani game da wancan mummunan farmaki. A yanzu kuma za mu yi tsokaci akan halin da duniya take ciki zuwa yanzu game da wannan batu. Al'ummar ƙasashe daban-daban na duniya, kama da kan ƙasashen Larabawa da na Turai, a duk da ke 'yan tsirari ne a Turai ɗin, da sauran al'ummomin duniya na ci gaba da nuna rashin goyon bayan su ga abin da Isra'ila take yi game da Allah wadai game da harin da aka yi asibitin Ahli na wanda ake kira suna asibitin Al-Mustashfal Ma'amadani, wanda ya bayi ga asarar rayuka masu yawan gaske. Daga cikin ƙasashen duniya akwai waɗanda suka ɗauki salo na yin zanga-zanga, kamar ƙasar Turkiya. A halin yanzu an aiwatar da wata gagarumar zanga-zanga inda 'yan zanga-zanga suka nemi su fi ƙarfin jami'an tsaro yayin da suke ƙoƙarin kutsawa ofishin jakadancin wato Isra'ila da ke cikin ƙasar. Haka zalika an yi wata gagarumar zanga-zanga a birnin Amman bayan wannan mummunan kisa da aka yi wa al'ummar Falasɗinawa, wanda shi ma a nan ɗin wato 'yan zanga-zanga sun yi yunƙurin kutsawa ofishin jakadanci na Isra'ila. Yana daga cikin muhimman abubuwa da suka ɗauki hankali kuma ya kamata a ce an yi tsokaci a kansu shine watsi da zaman koli da za a yi, wato zama ne na tattauna sulhu wanda za a gabatar a ƙasar Urdun tsakanin shugaban Urdun ɗin da na Misra da na Amurka. Wannan ziyara da Biden zai kai cikin Urdun ta shahara sosai, ana ta magana a kai. Sai dai bayan kai wannan mummunan hari, ƙasar ta Urdun ta yi watsi da ziyarar tasa, inda ta ce ba za ta amshi baƙuncinsa ba, kamar da ba da jima ba aka hirar da su suka bayyana cewa ga dalilin da ya sa suka dakatar da Biden daga ziyartar su, suna ganin kwata-kwata Biden ba shi da nufin wato kawo ƙarshen matsalar Hamas da Isra'ila. A taƙaice dai suna tuhumar shi da munafici cikin wannan al'amarin. Daga ɓangaren Amurka sun shilanta cewa Biden ya dakatar da waccan ziyara bayan sun yi waya da Sarki Abdallah, wanda wataƙila wannan maganar ta dakatar da su shine abin da yake ishara. Bai fito ya ce an dakatar da su ba, a'a, kawai sai aka shaidanta cewa dalilin yin wayar da suka yi, Biden ya dakatar da kansa daga yin wannan ziyara. To bari kuma koma yankinmu na yammacin Afirka, inda za mu ji rahotanni biyu masu muhimmanci daga Najeriya da Nijar. Jaridar Daily Nigerian ta wallafa cewa Umar Babagana Zulum, gwamnan jihar Borno, ya ci alwashin wato ko dakatar game da rushe dukkan gidajen karuwai a cikin faɗin wato ko Borno. A cewarsa ya ba da duka-duka awanni 72 domin rushe waɗancan gidaje. Ba shakka wannan ƙoƙari ne mai kyau, kuma abu ne da zai sa Allah ya dubi al'ummar mai jiƙanta ya fitar da ita daga matsalar da take ciki. Da a ce za a durfafa irin waɗannan ayyukan, wataƙila da Allah ya ji kan al'ummar mu. Muna roƙon Allah ya taimake shi akan wannan ƙuduri da kuma kare shi daga sharrin 'yan zagon ƙasa. Ba shakka Zulum shugaba ne, kuma ire-irensa da suke mulkin Najeriya, wataƙila da ƙasa ta zauna lafiya. A rahoto na biyu wanda yake da munasaba da wannan daga jamhuriyar Nijar.
Rahotanni tabbatattu daga majiya mai ƙarfi sun tabbatar cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya lashe takobin ganin bayan 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo. A taƙaice, Nijar ba za ta lamunci samuwar irin waɗannan ƙazaman mutane a cikinta. Ba shakka wannan hoɓɓasa ne mai girma, kuma abin a yaba waɗannan manyan shugabanni ne. Haƙiƙa idan suka yi haka, Allah zai ci gaba da taimaka musu, zai kuma ɗaga darajar su, ya wanzar da mulkin su insha Allahu ta'ala. Saboda haka abin da suke buƙata mu bi su da addu'o'i na alkhairi, Allah ya tabbata mana da wannan. Addinin Musulunci yana nan a matsayin addinin Allah, duk irin makircin da za a yi masa, ƙarshe masu makircin sai dai su faɗi su mutu, amma shi addini yana nan zai ta ci gaba. Ko da sassaƙa shi yana ƙara tohowa. Waɗanda suke ba addinin gudunmawa, suke faɗa da abin da ya saɓa masa, suna wa kansu gata ne ta hanyar yin abin da Allah zai ƙara musu kusanci da shi. Amma addinin sun yi ko ba su yi ba, Allah shi yake tsare addininsa. Sai dai idan sun taimaki addinin, wannan zai sababi ne na ɗaukakar addinin, kuma Allah zai ɗaga darajar su ta dalilin wannan wato taimakon addini da suka yi. Haka muna jinjina ga waɗannan bayin Allah. Allah Ubangiji ka taimake su, ka shige musu gaba, ka kuma kawo mana ƙarshen ayyukan alfasha da sharri a cikin al'ummar mu. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da jawabin malamai.
'Yan uwa musulmi, abu na ƙarshe da za mu tunatar da 'yan uwa, a dukanmu muna sane da irin abin da yake tafiya a ƙasar Falastin. Wanda matsala ce da daddiya, matsala tsakanin 'yan uwan musulmi a ƙasar Falastin da kuma ƙasar Isra'ila. Tunda aka kawo aka dasa da goyon bayan ƙasashen yamma Yahudawa a ƙasar Falastin, matsalan nan bata gushe ba, ana ta fama da wannan matsala yau sama da shekara 70. Falastin a nan ne masallacin manzan Allah, masallacin Baitul Maqdis, kiblar musulmi ta farko, kiblar musulmi ta farko. Manzan Allah da ya hijira Madina yana fuskantar masallacin Kudus yana sallah har tsawon wajen wata 17 kafin Allah ya ba shi umarni ya fuskanci masallacin Ka'aba. Da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya ja da manzan Allah.
To ƴan uwa masu kallo, bayan waɗannan takaitattun jawabai, bari mu gabatar muku da jawabin malamai kamar da muka alƙawarta muku game da wannan batu na wato zaluncin da ake wa al'ummar Falasɗinawa tare da takaitaccen tarihin su waye Hamas, menene manufofinsu.
Manzan Allah ya yi sallah a cikin wannan masallaci, ya yi wa annabawa da manzanni limanci a wannan masallaci. Saboda haka kuma ɗaya ne daga cikin masallacai guda uku masu alfarma wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ba zai wato shirin tafiya ba ya je wani masallaci banda masallacai guda uku nan: masallacin Ka'aba, masallacin manzan Allah da kuma masallacin Kudus. Saboda haka tarihin musulmi ne gurin, ɗaukakan musulmi ne, amma ga abin da makiya suka zo suka dasa. To matsalar kullum tana karuwa har aka kai ga irin abin da yake faruwa kwanan nan. Abin da ke wajibi akan musulmi, duk sanda ka ji irin wannan abin, ka ga irin wannan abin da ya kamata ka tuna, waɗannan fa ‘yan uwanka musulmi ne, kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta haɗa ku. Bangare ne na imaninka, bai kamata ka ce wannan ai matsala ce ta Larabawa, wannan kuskure ne. Wannan matsala ce ta wasu mutane daban, wannan kuskure ne. Ko ka ce wannan matsala ce ta siyasa, ba matsala ce ta siyasa ba, su Yahudawa dan addini suke yi. Saboda haka alal aƙalla, alal aƙalla ka tuna da suka yi musu addu'a, ka tuna da suka yi musu addu'a. Ana kashe mata da yara da tsofaffi, kuma abin takaici yanzu ma wato taron dangi ake musu. Ƙasashen yamma ƙiri-ƙiri, ƙasashe manya-manya wanda suna da makamai, wanda suna da iko, ba su ji kunya ba, sun fito suka ce suna tare da ƙasar Isra'ila domin a je a kashe musulmi, a kashe musulmi. Kamar yadda hudubar mu ta nuna, saboda raunin al'umma musulmi, mun raba kawunanmu, mun saki addinin Allah, sarakunanmu babu abin da za su yi, duk taronmu, duk yawanmu, babu abin da za a yi, sai dai muna ta kallo. Mai ƙoƙari shine ya Allah wadai da wannan abin. Mai ƙoƙari shine ya ce wannan abin ba daidai ba ne, ya musu addu'a. Da yawa ma abin bai madame su. To wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Saboda haka alal aƙalla wajibinmu shine mu tuna da su, mu musu addu'a a cikin sujada, a cikin kiyamul laili. Wannan shine mafi ƙarancin abin da zaka iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa unsur akhaka zaliman aw mazluma, ka taimi dan uwanka Idan aka zalunce shi, ko kuma shi ne ma ya yi zalunci, in shi ne ya yi zalunci, ka taimake shi wajen hana shi yin zalunci. Idan kuma aka zalunce shi, ka taimaka masa wajen kawar da zalunci daga gare su. To mafi ƙarancin abin da za mu iya yi shi ne mu yi musu addu'a, mu da matanmu da yaranmu. Kaddara wannan abin a ce in da kai ne zai faru gare ka, ya za ka ji? Ya kake so saura su yi maka? Babu shakka za ka so a ce ‘yan uwanka musulmi sun taimaka maka, alal aƙalla ko da addu'a, saboda abin da kake so a yi maka ya wajaba ka yi wa ɗan uwanka musulmi. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah madaukakin sarki ya kawar da zalunci daga ‘yan uwanmu wanda suke ƙasar Palestine. Wannan zalunci Allah subhanahu wataala ya kawar da shi daga gare mu. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka su akan makiyansu. Allah subhanahu wataala ya ba su nasara. Allah subhanahu wataala ya kare musu dukiyarsu da rayuwarsu da mutuncinsu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشدها يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا. اللهم كن لإخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم أعنهم ولا تعن عليهم، وانصرهم ولا تنصر عليهم، وامكر لهم ولا تمكر عليهم، واهدهم ويسر الهدى لهم، وانصرهم على من بغى عليهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Allah za mu gabatar da haka. Abinda kawai zan ɗan ce a nan shi ma, saboda na ji wata magana wanda ya faɗe ta yana da mabiya ƙwarai, ana sauraron sa. A ɗazu-ɗazun nan nake jin magana cewa wai wannan ƙungiya ta Hamas ƙungiya ce ta 'yan Shi'a. Wannan ko dai zalunci, wanda ya faɗi magana in ya san me yake ya zalunci bayan Allah nan, ko kuma son zuciya, ko kuma jahilci. Ɗayan uku dole ai ɗaya. Ko dai zalunci bisa yana sani, ko son zuciya, ko kuma abin da ya shafi ainihin wato jahilcin hakikanin abin da ke faruwa a Sharqul Awsat, bai sani ba kuma ya magana. To in bai sani ba, sanu'allimuhu al'an, za mu masa bayani yanzu kowane ne shi. Zaluncin ya kai zalunci, ‘yan uwa, ka zo bayan Allah nan ɗan yaro ƙanƙani a danna wuyansa a yanka shi gaban mahaifiyarsa, gaban mahaifinsa, ‘ya gaban ɗanta, gabar ‘yarta a yi fyaɗe a kashe ta. Na sha faɗa a magana ta Safir na Falastin wanda yake Birtaniya. Kun ji hirar da yake yi da tattaunawa da waɗanda suke 'yan jaridu. Ya ce sama da miliyan 2 'yan Falastin suna hannun wannan Yahudawa. Ana zaluntar su, ana wahalar da su, ana yi musu duk abin da ya abin nan. Amma ka taɓa jin wannan labarin ma? Baka taɓa ji ba. Su suka san me suke. Killace sun nan da aka yi fa a zirin Gaza ɗin nan da tun kana yaro kake ji, ba fa wai ɗaga musu kafa ake ba, kullum bala'i ne kan bala'i. Kurkuku ne ta lalace mai kamar sake yau ina ma ta lalace take. Ina fata mun fahimta. To don haka wannan bala'i suke ciki ƙwarai da gaske. Yanayin da suke cikin wannan bala'in ba za ka zo ka yi magana a kai ba lokaci ɗaya ko dare ɗaya bisa wata alaƙa da ta gudana tsakaninsu da Iran sai ka ce su ma 'yan Shi'a ne. A'a, sai ka yi wauta, sai rashin sanin ka ya bayyana ƙwarai da gaske. Abin da yake akwai shine, ka ma san me ake nufi da Hamas? Kada fa kawai dan an ce Hamas ka ji ai Hamasa. A'a, suna da asalin sunansu. Asalin sunan shine Harakatul Muqawamatil Islamiyya. Domin a sauƙaƙe muku sai a ce Hamas. An fahimta? Ma'ana wani movement ne wanda yake domin ya ba wa 'yan ƙasan nan da ake cin zarafinsu kariya bisa zaluncin da wannan Isra'ila suka daɗe suna yi. Suka ce ba za mu yadda ba, saboda ai musulunci ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Suka ce dole ne sai mun ɗauki matakan kare kanmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da ƙannanmu da matanmu da dukkanin wasu raunana. Wannan ai madalla da irin wannan yunkuri ɗin, kowa kwa madalla da shi. Ni'ma hadal movement, madalla da wannan haraka, ko ni'mat hadhihi haraka, madalla da wannan haraka ɗin da aka fara samunta. Asalin Hamas, ‘yan uwa, Tana ƙarƙashin ainihin wato Jama'at al-Ikhwanil Muslimin, Muslim Brotherhood da za ku je su, wanda aka ƙirƙire su a ainihin wato ƙasar Misra 1928 ƙarƙashin Ashahid Hassanul Banna, wanda aka yanke cibiyarta a ƙasar Masar, ta fantsama duniya da dama. In kana so mai bayani akan Ikhwan, wani zama ne na daban, ba nan muke ba. To amma ita Hamas a lokacin tana ƙarƙashin wannan, ita Hamas tana ƙarƙashin Jama'atu Ikhwanil Muslimin a wannan lokacin. Sai aka buɗe reshe a garin Filistin, ina fata mun fahimta, yankin Gaza. Sai ya zamo Hamas suna ƙarƙashin Jama'at Ikhwanil Muslimin a wannan lokacin, ina fata mun fahimta. 1935 an ƙirƙiri Ikhwan, 1928 Hamas 1935. To duk me yasa ƙirƙiran wannan ƙungiyar? Ba haka kawai ba. An samu suqut na khilafa Uthmaniyya, ma'ana in kuna karanta tarihi ad-daular Uthmaniyya, ma'ana tsarin jagorancin musulunci na bai ɗaya, tikewarsa ƙarshensa ya tike ne a daula ta Taki, Turkiya a yau, da za ku ji ana faɗa, ina fatan fahimta, a 1922, 23 to 24 aka ƙare, ina fatan fahimta. Amma masana suna tabbatar da abin daga 1 ga watan Nuwamba 1922 a ƙarƙashin la'anannen Allah ba Yahude munafiki Mustafa Kamal Katatok, Kamal Mustafa Ataturk, ko ma dai ya yake sunansa Ataturk, Allah ya masa abin da ya dace da shi. Da shi Yahudawa suka yi amfani da munafikan cikin gida, na cikin Larabawa, na cikin Turkiyan, munafikai masu son a ga an hamɓarar da daula Uthmaniyya da musuluncin ma bai ɗaya, da kuma waɗanda suke munafikai na waje. Aka tuntsirar da wannan daula Uthmaniyya. To ba a ƙara samun musulunci, bai ƙara samun ƙarfi ba tun daga wannan yanki ɗin, ina fatan fahimta. Na sha faɗa, suna faɗin cewa idan ka ga musulunci an kai lokacin da idan ka ga Ƙudus, yana masallacin Ƙudus kenan, yana ƙarƙashin kulawar musulmi, to lalle al'umma musulmi tana da ƙarfi. Yayin da ka ga masallacin Ƙudus ba a hannunsu ba, to lalle al'umma musulmi tana da rauni. Kenan tun bayan da aka samu hamɓarar da wannan khilafa Uthmaniyya, musulunci me yake? Mai rauni yake ko yana da ƙarfi? A raunane yake, saboda yana hannun waɗancan 'yan kama guri zauna, 'yan mamaya, ainihin wato Yahudawa. Allah ya dawo mana da shi kamar yadda Allah ya ba mu shi da jinin mayaka shahidai tun lokacin Annabi sallallahu alaihi, lokacin su Umar. Kada ku manta da lokacin ainihin wato su Salahuddin Al-Ayyubi. Ai kuna jin tarihi ko? Tarihin akwai bangarori da dama, amma ɗin nan 'yan shimfiɗa ne muke yi kafin mu zo mu baja ainihin wato bayanan a fili da izinin Allah. To don haka a 1935 aka zo aka yi mata office, aka ware a matsayin reshe ne na ɓangaren Jama'at Ikhwanul Muslimin. Ana tare da ni? Bayan an ware shekaru kusan ainihin wato 60, kuma babban abin da yasa aka kirkire ta shine wannan zaluncin da na gaya muku. Za mu kare kanmu, kuma Ikhwan suka ce za su taimaka musu, saboda babban purpose ɗin da aka tabbatar da ita wannan Ikhwan ɗin ita ma, saboda yanayin yadda daular nan ta ainihin wato ta musulmi ta faɗi, da kuma yadda Yahudawa da yanayin mamayar ƙasashen yamma suka cika duniya, suna ta so sai sun kai musulunci ƙar. Amma bawan Allah nan Hassanul Banna, tun yana ɗan ƙanƙani Allah ya sa masa fikira ta ya za a yi a dawo da hawiyya ta musulunci wa matasanmu. Aka fara da'awar a makarantu, aka fara har abin ya fantsama. Shi yasa mu ma a nan har wannan MSS da za ku dinga gani, Muslim Student Society of Nigeria, ai irin tsatso ne na Jama'at Ikhwanul Muslimin. Ina fata mun fahimta. Wani zai ce, a to me alakar wannan MSSN da kuma abin da ya faru na su Zakzaky Shi'a? A wannan Shi'a daban, wannan kuma Muslim Brotherhood daban, wannan wani babi ne daban, amma dai ku bambance su. An fahimta da kyau? Idan muka dawo magana akan Hamas, Hamas 1935 kamar yadda muka ji aka samar mata da wannan office ɗin. Haka suka shiga ba da ainihin wato zama ƙarƙashin Jama'at Ikhwanul Muslimin kusan ainihin wato shekaru 60, har sai a shekarun baya-bayan nan 2000 ainihin wato 17 sai suka ga bari su ma yanzu su ainihin wato ɓalgace, su zama suna cin gashin kansu, su ainihin wato ware daga su Jama'at Ikhwanul Muslimin, ya zama su ma suna da jagoranci wajen yaƙi, Suna da jagoranci wajen siyasa, su ma suna ga ya kama su suka fi sanin kansu da kansu, ba Jama'at Ikhwanul Muslimin wanda jagorancinsu yana da ɗan nesa da su ba, da wasu dai asbab ɗin na daban. Ina fatan fahimta. To wannan akwai Ahmad Yasin. Shi Ahmad Yasin wanda shi ne ake ganin shi ne mu'assis na wannan tafiya ɗin, Allah ya masa rahama, ya yi shahada, ya fito daga masallaci ne, jirgin Amerika ya zo da bom ya taso sai a kansa ya yi shahada. Ahmad Yasin, Allah ya masa rahama. Zan faɗi maganarsa akan 'yan Shi'a, ku biyo ni. Ya dace kuma yau ka zo ka ce musu 'yan Shi'a ne saboda rashin adalci, ba daidai ba ne. Ban yi niyyar wannan magana a yau ba, amma saboda jin ta a ɗazun nan na ga barin abu ya tafi haka bai dace ba ƙwarai da gaske. So idan ana biye da ni, wannan mutane suna da ɓangare guda biyu. Hamas kenan, mun ji sunansu Harakatul Muqawamatul Islamiyya, Hamas. Akwai ɓangare waɗanda suke gudanar da siyasa. Su ai kun san a Falasɗin suke ko? Falasɗin kuma ƙasa ce, daula ce. To tunda Falasɗin ƙasa ce, daula ce, ai akwai shugabanta. Shugaban nata na yanzu shine Mahmud Abbas, shine na yanzu shugaban nata. To su ma sai suka tura wakilai domin a dinga damawa a harkar siyasa da su. Kun ga tun a nan ba Boko Haram ba ne kenan, saboda su sun shiga a yi siyasa, a kawo gyaran. Boko Haram ya yarda da siyasa? Ya yarda da ma ilimin bokon? To dan me wasu za su ce musu 'yan ta'adda ne? Ba 'yan ta'adda ba ne, sai dai tunanin Amerika da suke sa wa 'yan ƙasashen, ko in ce 'yan jaridunmu, a matsayin a ce 'yan ta'adda ne. Kaga mu mun ce 'yan ta'adda ne, ko mun ce 'yan Shi'a ne, su kuma suna yaƙar su, ba su da sarki sai Allah. To Allah ya isar musu, kuma Allah ya isar musu bisa harshen waɗanda za su isar musu da gaskiya. Allah ka isar musu ta hanyar mu da izinin Allah. Don haka aka zo suna da wannan ɓangare na siyasa, su suke shiga a tattauna, su suke shiga abu a bayyane yake, abin da ya shafi a siyasance a baje koli a bayyane. Ina fata mun fahimta. Akwai su Ismail Haniya, wanda su ne jagororinsu. Ismail Haniya su ne za ku ji suna magana ta ɓangaren yawun Hamas, ta ɓangaren me suke ɗauke da shi, amma ba fa ta ɓangaren sirrin yaƙi ba. Ai alharbu khud'a, yaƙi ai ɓoye shi ake, wawa ne zo zai bayyana shi a bayyane. Ina fata mun fahimta. To ta ɓangaren siyasa akwai irin su Ismail Haniya kamar yadda muka ji. Akwai kuma ta ɓangaren jinahun askari, ma'ana ta ɓangare na soja. To wannan kuma su ne su Kata'ibu Shahid Izzuddin al-Qassam, su ne wanda za ku ji ana Kata'ibul Qassam. Kai daga jin Kata'ibu ka san ai ba abin nan, ma'ana Kata'ib jam'i ne na katiba, ma'ana bataliyoyin sojoji na Izzuddin al-Qassam. Shi kuma Izzuddin al-Qassam yayi shahada, ana ɗaukansa shine farkon wanda ya fara kai hari wa wannan sojoji na Isra'ila, wanda shine ya fara kai musu hari, wanda bayan yin shahada sai aka jingina masa wannan suna, bataliyar wannan bawan Allah, Kata'ibu Izzuddin Al-Qassam. Ina fata mun fahimta. Ina dan baku mu dan tsatsakura ne kafin mu zo mu shiga baje kolin abin da izinin Allah lokacin da muka sanar da lokacin. To bayan mun ji wannan, suna da jina askari, suna da jina asiyasi. Bayan Allah nan a farkon fari ba su da komai na abin da ya shafi kayan yaƙi, saboda duniya an nuna su a matsayin 'yan ta'adda, wasu suna ganin su ba komai ba ne sai irin su dutse, sai irin su kwalba, irin su a ci balbal, a hura babule. Ka san babule? Haka suke fa korar Yahudawan da suna da nuclear, suna da manya-manyan muggan makamai, suna da bindigogi. Haka yaro zai taso zuciyarsa a ainihin wato a tabbace akan imani, akan tabbas, akan gaskiya, ba gudu ba ja da baya. Kaga yarinya karama, yaro ƙarami yana lakace hancin Bayahude azzalimi. To haka suka taso tsawon shekarun nan 75 ko sama da haka, bisa wannan kaskanci, bisa wannan takunkumi da ake musu. Idan an zo an kashe su, ai kai ma dole za ka kai ramuwa domin karama, domin ka dawo da ‘yan uwanka, domin kai kaza makamancin haka. To waɗannan su ne suka ɓangarantar da kansu wajen sadaukarwa da yin wannan jihadi, Kata'ibuddin Al-Qassam. Za mu ji asalinsu da kafuwansu da injazat nasu idan muka zo bayani filla-filla da izinin Allah. To don haka kullum burinsu ya za a yi su samu sinadarin yaƙi. Suna fada masana, masu karatu, masu sanin ƙirar kayan yaƙi, Ya za a jagorantar da manyan tankoki? Kawai abin da suke so da'ami, Allah ya karfafe su, wasu ƙasashen su taimaka musu da wasu abubuwan kayan yaƙin, amma duk abin da zai shiga ya fita a idan Isra'ila, a idan Yahudawa, idan Amerika, idan UN, babu yadda za a yi a ba su. Makamai ne, menene, suna sani suna gani. To ya za a yi yaƙi? Kai ne zan kawo maka ƙara, kai kake zalunta ta, kuma kai za ka mun hukunci, kai ne alƙali, kai ne abokin husuma na, ya adalci zai bayu? Haka fa abin da ke faruwa tun shekarun baya ɗin nan kenan. Don haka wannan Kata'ibuddin Izzuddin al-Qassam suka ga gwanda su ware su ma su kare yaransu da abin da Allah ya hore musu, duk kankantar su Allah ne zai isar musu. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. Kuma wannan shine yake tasiri. Kaji sun yi kabbara sun firgita ba Yahude, kuma wallahi dama haka Allah ya siffanta su, matsorata ne. La'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, suna tsananin jin tsoron ku sama da Allah madaukakin sarki, matsorata ne ƙwarai da gaske. To don haka haka abu ya ta tafiya har sai da aka zo wannan lokacin da aka ga an sanya wannan harin da suka kai, me sunansa? Tufanul Aqsa, ma'ana ambaliyar Aqsa. Ba wai ina so na baku tafsil din yadda abin ya shiga ba, me alaƙar su da Iran, domin na dira abin da nake so na dira. Tunda har ya zamo bayan Allah nan Kata'ibuddin Izzuddin al-Qassam ko Hamas, wasu suna ganin su 'yan ta'adda, wasu suna ganin su ba 'yan ta'adda ba a ƙasashen Larabawan, wasu sun tabbatar da ba 'yan ta'adda ba ne, amma saboda tsoron Yahudawa, tsoron Amerika, dole babu yadda za a iya yi. Na sha faɗa ina maimaitawa, ka je kai googling, kai searching, ka ga inda Donald Trump ya fara zuwa bayan an rantsar da shi, ina ne? Ina ne? Ba Isra'ila ba ne, ƙasar Saudiya ya zo, aka yi taro da sunan za a tattauna akan matsala ta ko matsala ta wannan a Sharqul Awsat ɗin. Aka tattaru, aka zo a gabansu ya nuna safaqatul qarn, deal of century, ma'ana a cikin wannan tsarin albunudul ittifaqiyya da aka fitar, dolan doliya ku yadda Qudus ta Isra'ila ce. Kun san 50-50 aka raba, duk da sun ɗibi wani mai zalunci. Ya ce to Jerusalem ya zama asima, capital city na Isra'ila, kuma za a ɗauko embassy na America ta dawo nan. Don haka kuma ku mayar da embassy naku, safarat, ta koma wannan Jerusalem a matsayin asima ce ta Isra'ila. Su kuma Falastinawa dole su fice. Masu goya musu baya Hamas da suke kai jihadi, dole ku yadda a yau na yi declaring ɗinta a matsayin 'yan ta'adda. Wannan fa ba ni nake faɗa ba, gashi nan abu in public a YouTube. Very unfortunately, a gaban manya-manyan jagororin Larabawan, baiwar Allah nan Qatar ita kaɗai ce bata yadda ba, ƙarƙashin jagorancin Tamim Muhammad bin Athani, shugaban ƙasar Qatar a yanzu. Ba na sako Recep Tayyip Erdogan yana gefe a Turkiya, tunda shi baya cikin wannan ƙunshi na ƙimma ta Arabiya ɗin, an fahimta? Amma shi ma yana da mawkifinsa babba tabbatacce wanda baya goyon zalunci. Allah ya karfafan mana su a bisa kare addini da waɗanda aka zalunta. Kowanne akwai mawkifinsa. Mun ɓangarantar da abin aji aji, za mu zo mu fashe baki da izinin Allah. Shiru da ake ba a tauna wani abu ba rashin sani ba ne, kawai magana ce bata biyo ta gurin ba. Amma tun da yanzu har ana zaluntar bayan Allah nan, kuma ana jingina su ga wasu manyan da ake ganin su azzalumai 'yan Shi'a, to kaga dole ne a fito a bayyanar da hakika yadda take. To don haka lokacin da aka zo, kaga shi wannan Donald Trump ya nuna dole a yadda a haka, Qatar bata yadda ba. Abubuwan da suka bayu na wannan hisar da aka sa mata, na takunkumi, na kaza na kaza, kun san dai me ya faru, ba sai mun shiga wannan shi ma tafsilin ba. To ina kai ku ƙasar da bayan Allah nan da duk wanda zai bata taimako a idan duniya a UN ɗan ta'adda ne, duk wanda zai taimake ta idan su yana kansa, ba za a ce masa za a yi wani abu na duniya da shi ba, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba. To bayan abubuwa da dama sun faru, Muhammad Mursi, wanda shi ne ainihin wato shugaban ƙasa na Misra na farko, awwal ra'is shar'i muntakhab, ma'ana shine na farko wanda aka fara zaɓensa, amma da ko ƙarshen ko shekara ɗaya bai yi ba aka hamɓarar da shi, ma'ana suka yi masa juyin mulki, cikakken juyin mulki ya amsa sunansa.
Amma me ya faru? Ba abin da aka yi a duniya, saboda bai zo da muradin Yahudawa ba, saboda kuma yana ta cewa qadiyya Filistiniya qadiyyar mu ce musulmai. Kuma kun san Misra da wannan Gaza akwai boda, za a taimaka musu wajen kayan yaƙi. Su fa ko kayan yaƙin sinadarin ka taimaka musu, wallahi su sun yadda za su shiga a buga da su, su shiga wannan ainihin wato sungurin yaƙin, amma ba a barin wannan dama ɗin. Muhammad Mursi yana da wannan yunkurin, to amma sai aka nuna shi shi ma ɗan ta'adda ne, aka yi kutu-kutu aka hamɓarar da shi. Na yanzu yake kai Abdul Fattah Sisi, Allah ya masa abin da ya dace da shi. Don haka ba su da wani mataimaki in ba Allah ba, sai irin su Erdogan ɗin da irin su ƙasa ta su Qatar. To tunda Qatar za su mara musu baya, don haka dole ne ku yadda ƙasar Qatar ita ma tana goyawa 'yan ta'adda baya. Ba za su iya ba kuma. Dama ƙasar Turkiya jan ido ne, sun shashi musu juyin mulki, hakan bata tabbata ba saboda ƙarfin Allah da suka dogara da shi da kuma wasu kamu da sabubbuka da suka yi a gefe guda. Wannan ta sa ƙungiyar Hamas suke kallon ƙasashen Larabawa da ma waɗanda ba na Larabawa ba da idan basira, kowa suna aunawa su gano yaya za su yi mu'amala da shi. Ina fata mun fahimta. Daga cikin waɗanda suke mu'amala da su har da ƙasar Iran. Alaƙar su da ƙasar Iran ka sani ba alaƙa ba ce wata cewa ta 'yan Shi'a, dan ya kamanta su da Hezbollah. Hezbollah wanda suke a Lubnan, kaga wannan 'yan Shi'a ne waɗanda in ka faɗi duk abin da ka faɗi a kansu ba ma ja. Amma Hamas da haɗa su da kamanta su da 'yan Shi'a da 'yan wane ne Hezbollah, wannan zalunci ne. Ina fata mun fahimta. Abin da ya kai su ga Iran saboda siyan makamai ta ɓangaren hannunsu, kuma shi alaƙa siyar makamai a duniyan yau, kakan je gurin Amerika ma ka siyo misali, kakan je ƙasar Rasha ka siyo, kakan je ƙasar kafira ka siyo. Siyowa bai sa ya zama cewa abokiyarka ba ce, cewa kana tare da ita 100%, har da tunanin cewa idan an kafa mulki to 'yan Hamas za su koma 'yan Shi'a ne. Gaskiya wannan tsagwaron zalunci ne ko kuma tsagwaron jahilci, bisa girmamawa da kowa ne ya faɗi wannan magana ɗin. Ina fata mun fahimta. Don haka alaƙar su kenan, babu wata alaƙa sama da wannan. Ba na mantawa lokacin muna Misra, lokacin da Muhammad Mursi ya hau, da yawa mun ta samun kiraye-kiraye, 'yan Muslim Brotherhood sun hau mulki, 'yan Shi'a sun kwaci Misra. Mutanenmu ba orientation, babu sanin siyasar duniya. Lokacin da ya je garin Iran, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi ta yin mamaki, saboda yana da aƙida. Abin da ya kai shi alaƙa ce ta diplomasiya, alaƙar ƙasa da ƙasa. Don ƙasa ya Shi'a ba lalle ba ne ya ce shikenan na yanke ƙawance da ke. Akwai abin da ba yadda ka iya, dole ka yi. Ina fata mun fahimta. To kun ji wannan ɗaya kenan. Abu na biyu da na ce a harshen shugaban Ahmad Yasin, lokacin da aka yi a Thaura al-Iraniya, akwai zanga-zanga da aka yi babba a wannan garin Iran, ban so na kutsa cikinta. To 'yan garin Palestine sun samu sun ji daɗi a wannan hamɓara, saboda suna ganin an haɓɓarar da mugun shugaba, sai suke jin daɗi, suna ganin ko ba komai masu kama da addini su ne za su hau mulkin. To sai Yasin, Ahmad Yasin ya fito ya ce ga abin da yake cewa: ya aulad ha'ula shi'a, ya ku ‘ya'yana, waɗannan fa ‘yan Shi'a ne. Dan Allah, wanda yake ɗan Shi'a zai fito ya yi gargaɗi da cewa waɗancan ‘yan Shi'a ne? Ai ba zai faɗa ba. Ya dinga tsoratar da su akan cewa Shi'a ne, su alaƙarsu da su abin da yake siyan makamai ne. Kuma bari ka jima, shin har yanzu wai alaƙar tana nan? Baka bibiyar tarihi ne, baka update. Kamata ya ka dinga bibiyar siyasar duniya daidai gwargwado. Mu alhamdulillahi tari yau aka yi za mu duba mu ga me ke faruwa. A ainihin wato haka suka ci gaba da wannan alaka ta siyan makamai, amma ba wai su ɗin 'yan Shi'a ba ne, har sai da aka zo 2011. 2011, idan ba ku manta ba, akwai yaƙi ya yi tsamari a garin Suriya. Na wane ne kenan? Basharul Assad. Basharul Assad ko wanda yake kaga shi ɗan Shi'a ne, yana da'amin mashru'in Shi'a. Don haka sai su Hamas suna ganin ba za su taɓa goyon bayan wannan mashru'i da ake a garin Suriya, a ainihin wato Suriya ba. Su kuma suna ganin tun da haka ne to alaƙar za ta yi baya, suka ce gwanda ta yi. To tun daga wannan 2011 alaƙar wannan Hamas da abin da ya shafi Shi'a Alaƙar ma ta siyan makaman ta yi baya, ina fata mun fahimta, saboda su ba sa da'amin wannan tsari na Shi'a na Basharul ainihin wato Al-Asad, da kowa ya san zaluncin da suka yi. To don haka a yau ba daidai ba ne mutum ya fito lokaci guda ya ce 'yan Hamas ko 'yan ta'adda ne, ko kuma ya ce musu suna da alaƙa da ainihin wato 'yan Shi'a. Wannan kuskure ne, wannan zalunci ne ƙwarai da gaske. Abin yana buƙatar muraja'a ko kuma taka tsantsan kafin a faɗi wani abu, musamman magana mai santsi irin wannan da za ta fita a irin wannan yanayin. Ka tara mutane, mutanen nan wasu ba su san me ke faruwa ba, ana nan da yawa. Wani buƙatar ka da ake a yi musu addu'a, yayin da ka ce 'yan Shi'a ne, wani ina zai tsaya musu addu'a yadda aka tsani 'yan Shi'a? Idan ba kai bincike akan abun ba, gwanda kai shiru in ba za ka iya cewa a yi musu addu'a ba. Ina fata mun fahimta. To don haka maganar da take akwai shakka babu, 'yan uwa, wannan 'yan Hamas, Harakatul Muqawamatul Islamiyya, haraka ce, movement ne wanda aka kirkire shi domin ba wa 'yan uwansu kariya. Ba su da kai a dukkanin definition ma da za ka gani, ko Google ka je kai, za ka ga ana ce musu harakatun sunniya shar'iyya, movement ne na sunna, ba wai movement ba abin nan ba ne na abin da ya shafi na Shi'a. Ina fata mun fahimta. To dai dan haka wannan shine abin da yake na akwai. Wannan dan sharar fage ne, da izinin Allah akwai fashin bakin kowace gaba da za mu rarraba ta sala-sala, filla-filla, da dalilai da references da komai da komai da izinin Allah. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Allah ya ganar da mu.